Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyo a wannan channel ta mai suna YMD Hausa TV. A kamar yadda kuka sani, wannan channel ta YMD Hausa TV channel ce da saba kawo muku abubuwa masu matuƙan amfani, kama da kan hanyar yadda mutum zai samu kuɗi a online da kan abubuwan da ya shafi matsalolin wayoyinku da yadda za ku magance su. So yau ina ɗauke mana da wani bidiyo mai matuƙan muhimmanci. Wannan bidiyon ba kowane bidiyo bane illa bidiyo akan abun da ya danganci WhatsApp. Wani ɓoyayyen sirri ne zan nuna mana a WhatsApp. Na san a cikin mutane za a iya samun mutane da yawa ba su san wannan sirrin ba. So insha Allahu yau zan nuna mana wannan ɓoyayyen sirrin a cikin WhatsApp. Idan har ka kasance kana amfani da WhatsApp kuma ka san irin kana irin wasu abubuwa da cikin WhatsApp, to ka tsaya ka ga bidiyon nan, insha Allah za ka ƙaru sosai, za ka ji daɗin wannan bidiyo ɗin. So kai tsaye za mu shiga mu fara bidiyon ɗin. So idan ya kasance wannan shine farkon kallon bidiyon ka wannan channel ɗin, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗaura bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai. Sannan ku taimaka ku danna mana liking, domin liking shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shirye a koda yaushe. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye mu shiga mu fara wannan bidiyo ɗin. So kamar yadda na ce, zan nuna mana wani ɓoyayyen sirri a cikin WhatsApp. So kamar yadda kuke gani, yanzu na shiga cikin WhatsApp. In kuka lura, nan group ɗina ne na channel ɗina, wanda na san mutane da yawa da yawan ku suna daga cikin wannan group ɗin. In ma baka cikin wannan group ɗin, so zan ajiye link ɗin wannan group ɗin, zaka iya ka shiga saboda tambaya ko wani ƙarin bayani ko na makamancin haka. So abun da nake so in nuna mana kawai ba wani abu bane, amma mutane da yawa ba su san wannan abun ba, kuma yana ba mutane da yawa mamaki ya ake ayi wannan abun a cikin WhatsApp. So wannan ba komai bane, shine kamar misali idan mutum ya zo shi yana rubutu, misali yanzu bari mu rubuta salam. So kamar da kuke gani, gashi mun rubuta salam. So abun da yake faruwa shine sai wasu sai su ga in mutum ya rubutu, sai su ga rubutun ya zama ƙato, ko kuma an kwantar da shi, ko kuma an irin a soke rubutun haka. So mutane da yawa suna mamakin shin ya ake wannan abun, shin da wata waya mutane suke amfani ko kuma da kwamfuta ne ko da me ake wannan. So wannan abun ka sani cewa da waya ake yi, kuma kai ma za ka iya yin kayanka da kanka. So kamar da kuke gani yanzu gashi na rubuta salam. So za ku kalle shi kawai daidai kamar yadda kake rubuta wayanka. So idan kana buƙatar ka ƙara masa girma, ya za ka yi? Misali ya ɗan ƙara girma kenan. So kawai abin da za ka yi, sai ka zo ka danna wajen wannan alamun da zai fitar ma da su star su waye wa'innan rubutun. So kawai in kana so ƙara masa girma, za ka zo ka danna star haka. So in ka danna star, sai ka zo ka ta bayan rubutun ɗin nan ma, misali sai ka zo ta bayan rubutun nan haka. Kamar yadda kuke ganin, ka zo nan sai ka danna star. So kun ga rubutun ya ƙara girma, kun ga ya ƙara girma. Yanzu muka cire star, kun ga ya zama ƙarami. Muka sa, kun ga ya ƙara girma. So sai abu na gaba, akwai wani abun kuma da yake tafiya, sai mutum ya ga an yi irin soke rubutu, sai mutum ya ga irin an soke jikin rubutu haka, kamar wani abu ne irin an kamar an irin yanzu an soke wannan kenan. So ya ake wannan? Shi ma duk abu ne guda ɗaya wanda zaka iya yin sa kai tsaye a cikin WhatsApp ɗinka in zaka tura mutum. Yanzu misali kawai in ka taɓa haka, gashi nan wannan alama, in ka zo ka taɓa ta nan ma, sai ka zo ka sai ka haka, sai ka sake sai ka taɓa. So kaga wannan rubutun zai kwanta kenan, in kana so ka kwantar da rubutu kenan. So kun ga yanzu ya kwanta. Yanzu misali ya kwanta a haka, so kana so kuma ka soki jikinsa, ya za ka yi? So kawai kai tsaye sai mu sake, sai ka zo ka taɓa wannan yar alama abu da yake kwance haka, sai ka taɓa shi. So nan ma sai ka zo sai ka sake sai ka taɓa shi haka. So kun kalli yanzu gashi ai wani layi ya soke rubutun. Yanzu misali bari mu goge shi, ku ga muna goge wannan, kun ga ya fita. Yanzu misali muna sa, kun ga ya soki rubutun ɗin, ya kamar an sa masa zane a tsakiyansa kenan. So kuma gashi ya kwanta, an kwantar da shi kuma an soke shi, kuma kana so ƙara masa girma, ya za ka yi? Sai kawai sai ka sake ka zo sai ka taɓa star, sai ka sake komawa ta ƙarshen dai jikin wannan, sai ka sake taɓa star. Kun ga ya ƙara girma, ya haɗa abu duka da ake nema. Gashi ya ƙara girma, an soke shi. In ba so kake kuma kana so ya zama kawai ba a soke shi ba amma ya ƙara girma, so kawai sai ka taɓa ka goge wannan ɗin haka, sai ka bar shi a yi haka. Kun ga a kwancensa ya ƙara girma. Duk salon da kake so ka yi a rubutu za ka iya ka yi, da wa'innan ake yi. So wannan shine abu ɗan ƙarami da nake so nuna mana a cikin WhatsApp, wanda na san mutane da yawa suna shan mamaki in sun ga yadda ake wannan, amma ba su san ya za su yi shi ba. So a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah ya haɗa mu a wani sabon bidiyon ɗin.
Kar ku manta ku yi min liking, ku yi min share din wannan bidiyo domin yan uwa su amfana. Sannan kana so kai join na group ɗina, zan ajiye link ɗin a description saboda ka rinka samun wasu dabarun hanyoyin samun kuɗi kamar yadda muke kawowa a wannan channel ɗin.